أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa masu albarka, insha Allahu yau za mu ci gaba da karatunmu a wannan wato rana mai albarka na karatun al'azkar na al'imamun Nawawi radiyallahu ta'ala anhu, wanda muke tattauna zikirai na sunna daga bakin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masu bibiyan mu idan ba su manta ba, mun yi nisa cikin jawabi game da sunnoni wanda Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar, wanda dukkanin wanda ya riƙe wa'innan zikiran, to tabbas wannan bawan Allah yana cikin kwanciyar hankali. A karatun da za mu tashi, za mu tashi babi ne da ke nuna zikirin da mutum zai yi ko addu'a da mutum zai yi domin kariya game da tufafin da mutum zai saka da irin abin da mutum zai yi, wanda mun karanta babi mai girman gaske mai ma'ana game da dukkanin abin da mutum zai fara. Na farko, ka fara gabatar da dama. Dama ɗin nan a komai ana gabatar da shi. Dukkanin wani abu wanda yake wato mujibi ne ko ijabi ne, to wannan abun ana son mutum ya amfani da dama, kamar abin da ya shafi saka riga, abin da ya shafi saka agogo, abin da ya shafi saka lens, abin da ya shafi sa takalmi, hatta socks, duka ana son mutum ya fara da dama, duba da hadisai da suka yi tawarudi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzo Allah sallam kana yu'jibuhu tayamunu fi sha'anihi wa fi tarajjulihi wa fi umurihi kullihi, aw kama qala. Hadisin sayyidatuna Aisha alaiha salam, da ɗaya daga cikin matan manzon Allah, ya tabbata cewa manzon Allah komi zai yi yakan fara ne da damansa sallallahu alaihi wasallam. To ashe wannan yake nuna cewa yin abu da dama sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yau za mu tashi babu ma yaqulu idza khala'a sawbahu li ghuslin aw nawmin aw nahwihima. Babin da zai magana wa mutum hukuncin ko kuma yanda mutum zai yi idan mutum ya zo ya cire kayansa yana niyan yayi bacci ko wani abu makamancin wannan, ko dan kai wanka. Shin kawai daga mutum ya zo zai yi haka kawai mutum zai yi? To akwai abin da yake faruwa daga lokacin da ɗan adam ya yi tsirara, ya yi tsiraici a jikinsa, to akwai ƙofofi wa'inda suke bayyana wa masu tsafi, akwai ƙofofi wanda suke bayyana wa aljanu. Shi yasa ba a son mutum ya yi tsirara haka kawai ba tare da ya yi katanga wa jikinsa, ya yi sirri ba, wanda ya zamto ya tar wannan abin da ke faruwa na tsiraici jikinsa. Shi yasa babu ma ya kolu, babin abin da mutum zai faɗa idza khala'a sawbahu, idan mutum zai cire rigansa, da gusulin dan wanka, aw naumin ko bacci, aw nahwihi ma ko makamancin su. Hadisin al-Imam Anas ibn Malik radiyallahu anhu wanda Ibn Sunni ya rawaita, yana ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam. Mutum ya rufe kofofin jikinsa wanda aljanu suke neman irin wa'innan kofofin domin mashiga, ko suke neman irin wa'innan kofofin domin yin sihiri wa mutum, ko ake neman wa'innan kofofin domin cutar da ɗan adam. Manzon Allah ya ce idan kana so ko da ka yi tsirara, ko da ka cire kaya, ya zamto ka toshe wa'innan kafofin, ko da ɗan adam ne ba zai ganka cutar da kai ba. Idza arada an yatrah siyabahu, idan mutum ya niyan ya cire tufafinsa, bismillahi alladhi la ilaha illa hu, mutum ya ce bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Idan mutum ya ce bismillahi alladhi la ilaha illa hu, to dukkanin wani tsiraici na jikinka ko dukkanin wani abun da ka bayyana a jikinka ba zai yi tasiri ba, balle har ya zama ya cutar da kai. Ko menene, in da ka cire sutura ka zama ka yi tsirara, to da ka karanta wannan bismillahi allazi la ilaha illahu, bismillahi allazi la ilaha illahu. Wannan addu'a ne wanda zai hana komi ya faru a jikin mutum, na musamman abin da ya shafi tsiraici, to babu wani abu da zai cutar da kai na mutum ko aljanu. Wannan hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum zai cire kaya ya ce bismillahi allazi la ilaha illahu, wato da sunan Ubangiji wanda babu wani tsarki sai shi. To Ubangijin da ka roƙa ka kira sunan shi zai ma garkuwa, ba zai zamto tsiraicinka ya cutar da kai ba. To hadisi na gaba babi ne ma ya ƙolo hala khurujihi min baitihi, abinda mutum zai faɗa a lokacin da ya niyan fita daga cikin gidansa. Wannan hadisin Ummi Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato annan nabiyya kana idza kharaja min baitihi qal: bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal, aw adilla aw udhal, aw azlima aw uzlam, aw ajhala aw yujhal alai. Wannan kamar yadda yanzu al'umma mun shiga, kamar yadda yanzu al'umma muna cikin wani irin yanayi wanda kowa ya sani a wannan lokuta ana yawan kidnapping, lokuta ne wanda ake yawan harbe-harben al'umma. Mutum yana zaune gashi nan kuna tare lafiya, sai dai ka ji wani abu ya faru da shi, ko a zo a sace mutum, ko wani haɗari ya afka wa mutum. To idan mutum yana son a duk lokacin da ka fita daga gidanka, yanda ka fita lafiya saliman ganiman, ka koma gidan kuma saliman ganiman, to ka riƙi wannan addu'an. Manzo Allah sallama yana yawan karanta wannan addu'an idan zai fita. Kuma lallai malamai sun tabbatar da cewa duk wanda ke karanta wannan addu'an, yanda ka fita gidanka lafiya kana cikin nishaɗi, albarkan Annabi zaka je ka dawo lafiya cikin nishaɗi. Babu wanda ya isa ya sace ka, babu wanda ya isa ya ɓata maka rai ya cutar da kai, ko wani abu aka yi niyyar shirya maka na wulakantarwa, to za ka tsallake wannan wulakancin. Wannan addu'an kuma ba tsayi yake da shi ba, manzo Allah sallallahu da kansa yana karantawa, wanda idan muka riƙe ya fi ka dinga wanke fuskanka da wasu abubuwa makamantansu wanda dukansu ba abin korewa ba ne, amma wannan yana daga cikin mafi inganci, Annabi ne da kansa sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan addu'an shine mutum ya ce: bismillahi tawakkaltu ala Allah, da sunan Ubangiji na dogara da Allah shi kadai. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udall, Ubangiji ina neman tsarinka kar fita na ya sa ni na bata, ko kuma a sace ni a batar da ni, aw azilla aw udhal, ko kuma ya zamto na tuntubar na sa wani a cikin wani hali, ko na kawar da wani cikin wani hali wanda yake cikin jin daɗi, ko ni ma haka ya faru da ni, aw azlim aw uslam, ko kuma na zalunci wani, Ubangiji ni ma bana son a zalunce ni, aw ajhala aw yujhala alai, ko kuma na jahilci wani in cutar da shi na wulaƙanta shi, ko ni ma wani ya yi mini. Wannan addu'a idan mutum yana karantawa daga lokacin da ka saka kafa da aka fita daga gidanka, musamman garuruwa wanda ake kidnapping, abin da ya shafi garin ruwan yanzu irin Katsina, irin garuruwan da ya shafi Zaria, ai Zamfara afwan, irin Zaria, hanyar Kaduna da makamantansu. To duk hanyar da kasancewa za ka bi, ko kuma gari ne in ka fita kana tsoron ai kidnapping ɗinka, ko wani na son ya ci mutuncinka, to wannan addu'an idan ka riƙa yi duk lokacin da za ka fita, yanda ka fita ga gidanka lafiya haka za ka dawo lafiya. Kaman waranti ne ka samu daga Ubangiji. Shine za ka karanta: bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal, an azilla aw udhal, an azlama aw uslam, an ajhala aw yujhal alai. Wannan addu'a mutum zai karanta shi, shikenan insha Allahu ba wanda ya isa cutar da kai, insha Allahu ba wanda ya isa batar da kai, ba wanda ya isa ya sace ka, ko kana tsoron aikin nafin ɗinka, ko kana tsoron wani ne yake shirin maka wani irin kwantan ɓauna ko wulakantarwa ko tozartarwa ko taro ne zaka ji, amma akwai wanda yana shirin in ma ya maka cakwamar riga da sunan bashi. To wannan addu'an zai sa komai in zai zo maka, zai zo maka ta hanyar yadda kake so insha Allah. Ba abin da zaka fita ya daga maka hankali, kamar yadda kake cikin gidanka cikin nutsuwa, to ka ba da kyautar rayuwanka da kariyansa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Zan ƙara maimaita wannan addu'a domin mu ƙara riƙewa. Bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal, an aw azilla aw udhal, aw azlima aw uzlam, aw ajhala aw yujhal alai. Mu ƙara maimaita wannan addu'a: Bismillahir rahmanir rahim tawakkaltu ala Allah, ko kuma bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal, aw azilla aw uzal, aw azlima aw uzlam, aw ajhala aw yujhal alai. Wannan kuma shine idan mutum ya karanta lallai zai samu wannan alkhairi. Idan mutum ya karanta kamar yadda yake ciki, ina ƙara maimaita mana, manzon Allah sallama ya faɗa ciki: Ubangiji na dogara da rayuwa na gare ka, na ba da kariyan mutunci na a gare ka. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika, Ubangiji kuma ina neman tsarinka, An adilla aw udal, ina neman tsarinka kada na bata kuma kar a ɓadda ni. Masu satan mutane ba za su sace ka ba, masu kidnapping ɗinka ba za su yi ba. Sannan kuma aw azilla aw uzal, ina neman tsarinka daga duk abin da ya zama wanda ya zama na samu na tuntuɓe na aikata wani mummunan aiki, ka samu wani wawan tsautsayi ko kaddara, duk wannan ina neman tsarinka da shi. Aw azlima aw uzlam, Ubangiji ina neman tsarinka kada na zalunci wani kuma ni ma kar a zalunce ni. Aw ajhala aw yujhal alai, ina neman tsarinka kar na jahilci wani ni ma kada aka jahilce ni. Wannan addu'a duk wanda ya karanta shi kamar yadda kuka ji daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutum ya tawassuli da wannan addu'a, lalle zai samu tsari daga dukkanin abin da ake tsoro in an fita an bar gida. In Allah ya idan abinci ka je nema zaka dawo iyalanka lafiya, in fatauci ka fita zaka fita lafiya. Lalle wannan addu'a mu yawaita karanta shi. Ɗaya daga cikin shehunanmu Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim Salih radiyallahu anhu Al-Husaini ya kasance Maulana Sharif yana yawan karantawa, kusan a bakinsa na fara haddace wannan addu'a. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal ana aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhal alai. Wannan addu'an shine kawai mutum zai karanta. Allah taimake mu. Sannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Abu Dawud ya rawaita, Imam Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah duk su rawaita wannan hadisi. Al-Imam Tirmidhi ma ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Sai aka lalle mu riki wannan addu'a, Allah taimake mu. A wani riwaya kuma manzo Allah kasance yana ce Allahumma inni a'udhu bika min an nazilla wa kadhalika nadilla wa nazlima wa najhala. Wannan shi ma lafazi ne mutum zai iya karantawa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ruwayan kuma an rawaita daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai tuna Ummu Salama tana cewa ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya taɓa fita daga gidansa ba illa rafa'a darfahu ila sama, Annabi sai ya ɗaga kansa ya kalli sama ya ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Ubangiji ina neman tsarinka. Iya wannan ma in baka iya karantawa ba, kace ya in ka fito ka kalli sama ka ce Allahumma inni a'udhu bika, Ubangiji ina neman tsarinka. To iya wannan ma ka karanta, to duk abin da kake tsoro ba zai faru da kai ba har ka je ka dawo. Allah ya taimake mu. Wa fi riwayatin, an riwaya kuma, kana idza kharaja min baitihi, Annabi sai in ya fita yake karantawa. To wani riwayan ba sai mutum ya ɗaga kai ba, ko kai fitowa kai kace Allahumma inni a'udhu bika, babu wani abu na tsoro da zai same ka insha Allah. Wa rawaina fi sunan Abi Dawud wa Tirmidhi wa Nisa'i wa ghairihim. Wannan kuma riwaya na gaba al-Imam Abu Dawud ya rawaita, Imam An-Nisa'i, Tirmidhi, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa man qala ya'ni idza kharaja min baitihi, duk wanda lokacin da zai fita daga gidansa ya faɗi wannan addu'a, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Idan mutum zai fita daga gidansa sai mutum ya fito sai ya karanta wannan addu'a, bismillahi da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara da Allah madaukakin sarki, wala haula wala quwwata illa billah, ba ni da wani abokin kini, ai ba ni da wani dabara, ba ni da wani tsimi sai ga Ubangiji. La haula babu dabara, la quwwata babu wani ƙarfi, illa billahi sai ga Allah madaukakin sarki. To a nan abu da a gaya wa mutum shine mala'iku za su gaya masa daga izinin hadaran Ubangiji, hudita wa kufita wa wuqita, da a gaya maka wannan kalmomi uku. Idan ka fito daga kofan gidanka sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wannan addu'a shine addu'an barin gida wanda aka saba yi normally. To idan kana yin shi, shi kuma da ka faɗa abin da za ka ji Allah subhanahu wataala zai maka izini na farko, hudita, an shiryar da kai. Idan ka fito neman aiki ne to za ka samu, idan neman jari ne za ka samu, in neman riba ne za ka samu. Wa kufita kuma an isan maka sharrin dukkanin makiya, an isan maka sharrin iyalanka, ko da ka bar gida ba wanda za ta cutar da kai. Wa wuqita, kai kuma an kare ka, an maka tawaki, babu wani abin da zai cutar da kai. Wa tanaha anhu shaitan, hanyanka kuma Allah zai sa a kaɗe maka hanya, shaiɗan ba zai haura ba. Duk abin da ya faru da kai to makduri ne, amma irin tsautsayi, mummunan kaddara ba haka kawai zai na faɗa maka ba. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wannan shine addu'an da mafiya yawanci al'umma suka riƙe, duba da ƙananan littattafai irin su Hisnu Muslim sun kakkawo irin wannan addu'a, shi ake karantarwa islamiyyu. To da yawa wannan addu'a bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. To Allah ya taimake mu. To wannan idan mutum ya karanta ya samu tsira. Hasali kuma ma kai tsaye manzo Allah ya ce da a ce hudita wa kufita wa wuqita. Ruwayan Abu Dawud Allah ya kara masa yadda kuma Da aka ce wa tanaha anhu shaitan, shaitan zai tsere, da a kori shaitan daga gabarinka. Manzo Allah ya ce kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Shaitan yayi ma zai yi ko a kori shaitan ko ka a kori shaitan? Yaya shaitan zai iya yi? Yaya gara ta kan yi da dutse? Yaya shaitan zai da mutumin da hal Allah ne da kansa ya ce hudita, mun shiryar da kai abin da kake nema, wa kufita, mun kiyaye ka, wa wuqita, mun tsare ka? Ai ba inda shaitan zai yi, ko a kore shi ko ka a kore shi, ba abin da zai iya yi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rawaina fi kitab Ibn Majah, an rawaito daga ruwaya na Abu Hurairah kuma wanda Ibn Majah ya rawaita, Ibn Sunni, Allah ya kara musu yadda, annan nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza kharaja min manzilihi, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita daga gidansa, kare yakan ce bismillahi, da sunan Allah, attukulanu ala Allah, dogaron mu zuwa ga Allah, la haula wala quwwata illa billah, babu kini, babu dabara, babu ƙarfi, babu tsimi, komi sai ga Ubangiji madaukakin sarki. Babu tsimi, babu dabara, ma'ana babu ƙarfi, ina ce tsimi, ina ce kini. To wannan abin da nake nufi da ƙarfi, babu wani ƙarfi ko dabara sai ga Ubangiji madaukakin sarki. Allah ya taimake mu. A nan babi na gaba za mu shiga babu ma ya qulu idza dakhala baitahu, me mutum ya kamata ya faɗa. Wannan ka fita, mun ji cewa idan mutum zai fita da bar gidansa, addu'an da aka saba yi ko da yaushe, koyi da sunnan manzon Allah, bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko wala haula wala quwwata illa billah, bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Wannan addu'an idan mutum ya karanta kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah ya ce mala'iku daga lokacin da ya karanta za a kori shi ɗin a hanyar gabanka, sannan Allah zai sa a faɗa maka hudita wa kufita wa wuqita, an shiryar da kai abin da daka je nema, an tsare ka da kan iyalanka da dukiyanka, sannan kuma an ma kariya. Sannan kuma hadisi da muka wuce a baya, wanda shine muka faɗa, idan mutum yana tsoron aikin nafin ɗinsa, ko mutum yana tsoron wani zai wulaƙanta shi a lokacin da ya bar gidansa, ko yana tsoron wasu za su tozarta shi, ko yana tsoron wani zai taɓar da shi, ko kuma yana tsoron wata mummunan ƙaddara ko mummunan tsautsayi, la'alla an san da shi ko za a sanar da shi, to zai karanta wannan addu'an: bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal, aw azilla aw uzal, aw azlima aw uzlam, aw ajhala aw yujhal alai. Wannan addu'an mutum in ya karanta shi kenan, insha Allah idan ya fita ya tsira. Ko mutum ya kalli sama kawai ya ce Allahumma inni a'udhu bik, kawai ya fita. Wannan ma duka addu'a ne wanda yake kawo mutum tsariya. To idan mutum kuma yana so ya dawo gida, to me ya kamata ya yi a lokacin da ya dawo gida? Shi kuma wannan addu'an, ka fita Allah ya baka tsari, to ka dawo gida shi ma kana buƙatar tsari a iyalanka, don wani ba a hanya yake fakonka ba, a gidanka yake fakonka. To me zaka karanta? Mutum sai ya karanta wannan, yustahabbu an yaqula bismillah. Ana son komai kawai mutum ya ce bismillah, ko baka san addu'an da zaka yi ba ka ce bismillah. In kana son alkhairi a abu ko menene, ruwa zaka sha, ɗauka ka ce bismillah. Riga zaka sa, ɗauka ka ce bismillah. Hula zaka sa, ɗauka ka ce bismillah. Kai ko menene ka ce bismillah, ko baka san addu'an shi ba. Misali jirgin ruwa da ka hau ka ce bismillah. Ko menene kai, ko da gem ne, ko menene da inda zaka yi, in kana son alkhairi ka ce bismillah. Haka duk abin da kake neman tsari, in baka yi wani addu'a ba ka ce Allahumma inni a'udhu bik, shikenan. Wannan mutum ya riƙe shi yayi amfani, ko ka ce bismillah ko ka ce Allahumma inni a'udhu bik. To amma akwai addu'o'i kuma musamman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya innan wajajen da mutum zai riƙe su yayi su, da za su fi masa muhimmanci. Za mu duba nan, ana son mutum ya yawaita yin zikiri, kuma wa an yusallima sawa'un kana fil baiti adamiyyun amla. Ana son mutum a duk lokacin da ya dawo gida, na farko ya shirya yin sallama. Ko da ɗakin ka ne kai kaɗai, ka shigo ka fita, idan da ka shigo za ka yi bismillah, ka ce assalamu alaikum, to kuma ka yi bismillah ka shiga. Ko ɗakin nan kai kaɗai ne. Shi yasa Annabi sallama ya sunnanta mana wannan. Ya kai ga a musulunci ko hanya kuke tafiya ko biyu, bishiya ta zo ta raba tsakaninku, wani ya bi ta nan, wani ya bi ta nan, in kun haɗu ku sake ce assalamu alaikum. Sai da muhimmancin sallah, sallama. Alqur'ani yana gaya mana fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ubangiji yana gaya mana cewa idan kun shiga cikin gidaddakin ku, ku yi sallama, ko da wa kawunan ku ne ku yi sallama. Wannan tahiyatan min indi rabbikum, ku yi gaisuwa ne daga wajen Ubangijinku, ma'ana min indillahi kenan, wato gaisuwa ne daga Allah madaukakin sarki, mubarakatan tayyiba, kuma gaisuwa ne mai albarka da daɗa. To wannan idan muka duba ruwayan al-Imam Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, hadisi sahihi. Anas ibn Malik yana cewa, qala li Rasulullah, annabi wata rana yana gaya mini, ya bunayya, kai yaro na, ya kai dan ƙaramin ɗana. Wannan kira ne domin tausasawa. Iza dakhalta ala ahlika, a duk lokacin da ka nufi gida ka shiga wajen iyalanka, fasallim, ka musu sallama. Yakun barakatan alayka, sallaman kai ne zai fara amfana kafin su, wa ala ahli baitika, sannan kuma sallaman zai amfani iyalan gidanka. Wannan manzo Allah sallama yana faɗa idan mutum ya dawo gida ya karanta wannan addu'a. Hadisin Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda shi kuma Imam Dawud ya rawaita daga gare shi a cikin sunan nasa, shi kuma an rawaici wannan hadisin, ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa, iza walaja ar-rajulu baitahu, idan mutum ya shiga gidansa, falyakul, ya ce, Allahumma inni as'aluka khairal mawlaji wa khairal makhraji, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Manzo Allah sallam ya ce idan mutum zai shiga gida ya ce bismillahi, da sunan Ubangiji madaukakin sarki. Allahumma inni as'aluka khairal mawlaj, Ubangiji ina neman ka mafi alkhairin mashiga, duk inda zan shiga domin alkhairi, wa khairal makraj, kaman yanda na fita kuma duk yanda zan fita domin alkhairi. Bismillahi walajna, da sunan Allah za mu shiga wannan gida, wa bismillahi kharajna, kaman yanda da sunan Allah muka fita, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, ga Allah madaukakin sarki Ubangijinmu da shi muka dogara. Sannan mutum ya ce assalamu alaikum, sai ya sallama ya shiga wannan gida. A nan da mu kawo ƙarshen karatunmu na wato wannan littafi al-azkar na al-Imam an-Nawawi radiyallahu ta'ala anhu. Abin da nake so na yi kira gare shi kafin mu rufe karatunmu shine, alhamdulillah, alhamdulillah, kullum godiyarmu yana ƙara ƙaruwa ga ubangijin da ya halicce mu. Duba da kwanan nan halin da muke ciki a ƙasar nan ya tsananta. Kullum tunaninmu idan mun kwanta bacci, yaya halin da 'yan uwanmu suke ciki a ƙasar Nijar? Menene matsayar da kuma ƙasarmu Najeriya za ta samar na rashin faɗawa cikin wannan haɗari na yaƙi? Lamari ne wanda duk mai imani ya san cewa yaƙi, kawo baka da imani ka san cewa yaƙi ba banzan abu ba ne ba. Idan har za a tar wasu kawai akan hanya hankalin ke tashi, yaya abin da baka san farkonsa balle ka san ƙarshensa? Sannan na biyu, halin da ake ciki na cewa ƙasa tana cikin wani irin yanayi, babu abinci, babu aikin yi, kuma komai yana yin baya, masu sana'an ma sana'ansu yana ƙara komawa baya, yana tsotsewa. Sannan ake shiga cikin irin wannan faɗawa, wannan haɗari da wannan garari. Da mu da al'umman Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke, babu bambanci tsakaninmu, dukkaninmu ƙabilu ɗaya ne, dukkaninmu addininmu ɗaya ne, dukkaninmu kuma ƙasa ɗaya ne. Amma kasancewar kamar yadda Allah yake amfani da zamani shi ke juya ta, Ubangiji ya kasa mu aka ce wane gidansu kaza, wane gidansu kaza. Amma kuma dukkaninmu mun sani, duk ɗan Nijar ɗin da yake tunanin cewa wai kai ɗan Najeriya ba abokin zamansa ba ne har ya zo ya zage ka, yayi kuskure, bai san kansa ba. Haka duk ɗan Najeriya da yake murna wani musiba zai faɗa wa 'yan Nijar ya zage su, yayi kuskure, bai san kansa ba. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu, mun zamo al'umma iri ɗaya, gida ɗaya, addininmu ɗaya. Amma abin da yasa nake godiya wa Ubangiji madaukakin sarki, kowa ya gani wani irin nasarori da aka samu. Nasara na farko shine haɗuwan kan malamanmu a wannan ƙasa. Kullum muna cikin wannan tunani, menene za a iya samu wanda za mu kalli malamai sun haɗu a buɗe umbrella ɗaya, kowa ya magana da harshe ɗaya. An jima ba a samu wani matsala mai muhimmanci da dukkanin malaman musulmi a ƙasar Najeriya suka haɗa kai suka tunkari wannan matsalan ba irin wannan matsala, wanda kowa ya gani. Yau an yi zama, ko in ce jiya an yi zama da shi wannan wanda ya hamɓarar da gwamnatin Bazoum. Amma da aka kalla ga malamanmu, musamman malamanmu na fannin ɗariƙa na Tijjaniya, akwai wakilai daga fannin ɗariƙar Ƙadiriya, akwai wakilai daga fannin Izala, akwai ma daga wayanda suke ba ruwanmu da Jama'atu Nasrul Islam. Dukka sun haɗu cikin nishaɗi, kalma ɗaya, kowa yana buƙatar abu ɗaya. Ashe wannan yake nuna mana cewa rashin haɗin kai ya sa mun jima muna rasa abubuwa daban-daban, wanda abin mamaki a iyakankin kanmu za ka iya kallon mutane ana tare, amma kuma kowa zuciyan shi daban-daban. Da a ce za mu haɗu, mu haɗa zuciyanmu waje ɗaya, duk abin da ke na saɓani wannan ba komai, a tafi akan saɓani, Za ka fito kai bayanin aƙidar ka, ni ma na fito ne bayanin aƙidata, ba tare da mun ci mutuncin juna ba, ba tare da mun zagi juna ba. To lallai ina tunanin da cewa al'umman musulmai da suna irin samun wannan, a samu teburi na sulhu da fahimtar rayuwa, da abin da ya shafi ta'addanci a ƙasarmu ya ƙare, da abin da ya shafi kidnapping a ƙasarmu ya ƙare, da abin da ya shafi rikicin gona da manoma ya ƙare, da abin da ya shafi rikicin maƙwabtaka ya ƙare. To amma abin nan ba haka ba ne kwata-kwata. Idan har za mu iya zuwa ƙasar Nijar, malamai su haɗa kai, abin da gwamnati ake zaton ta gagara yi, malamai kimar su ya kai ga su je wani ƙasa su samar wa ƙasan ‘yanci, su je wani ƙasa su samar wa tsakaninsu haɗin kai da sulhu. To me zai hana su su yi amfani da irin wannan daman a ƙasansu, a cikin garuruwansu, su haramta wa juna kafirta junansu? Yau mutum kawai idan yana so ya shahara ko ya wani abu na suna, zai fito he kalli al'umma mutum miliyan 3 sai ce nan kafirai ne. Kalman kafircin nan kuma haramun ne kana idlaki su musulmi. Wannan kaza ne, wala tanabazu bil alqab, wanda abin da Ubangiji ya yi mana umarni da shi duka shine haɗin kai. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ubangiji yana gaya mana cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Ubangiji, matukan tsoron Ubangiji. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dukkaninku kada wani ya mutu sai yana amsa sunan musulmi. Ashe sunanka kai kadai ba shi aka wajibta mana ba. Ba a wajabta ma kowa ya mutu dan dariƙa ba. Ba a wajabta ma kowa ya mutu Ahlus sunna ba. Ita kanta Ahlus sunna na haƙiƙanin. Ba a wajabta ma kowa sai ya mutu dan izala ba. Ba a wajabta ma kowa sai ya mutu dan shi'a ba. Ba a wajabta ma kowa sai ya mutu dan kowace ƙungiya ba a wajabta ba. Abin da yake wajibi ga dukkanin musulmi shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Amma ya kai ga cewa musulmi zai iya yin adalci ma dan uwansa kirista, ba zai ma dan uwansa musulmi ba. Abin da yake ba da mamaki, kwanan nan mun ga irin kisan da aka yi, kisan gilla ma ɗaya daga cikin malamai a garin Gombe. Wasu 'yan ta'adda suka faɗa gidansa, suka sassare shi, suka caccake shi, ƙarshe dai har aka yi kwanciyarsa zuwa ga tashin kiyama. Amma za ka ga wani ya fito yana nuna murna, abinda ko tinkiya aka yi ma wannan abin, mutum ya kamata ka ji zafi, ko da a ce aƙidan ku ya bambanta. Za ka ga wani yana jin daɗi, me ai haka ya faru. Amma kuskuren abin da ba mu sani ba shine mu muka fara gadarwa kanmu haka. Ba a jima ba kwanakin baya a Sheikh Ibrahim Zakzaki aka samu ‘ya'yansa matasa majiya ƙarfi, wasu sun dawo daga digiri, wasu sun zamo a ƙasa ma ana neman su a ƙasashe daban-daban. Amma haka aka zo aka musu kisan gilla, yankan wuƙa, yankan menene. Amma za ga musulmi yana murna yana cewa ‘yan shi'a ne. Kawai yanzu shikenan dan mutum ya zama ɗan shi'a jinin sai halatta, ko dan ya zama ɗan ɗariƙa jinin sai halatta, ko dan ya zama ɗan izala jinin sai halatta. Ok, to idan dukkaninmu muka tafi a haka shikenan. Kawai shikenan kai Allah Allah kake more moran ka shine a taɓa ɗan shi'a ya mutu. Shikenan shi ma ya halatta jininka, sai ya zama kai ma Allah Allah yake ya ga ka mutu. To dai zama dukkaninmu musulmai ba mu ba wa junanmu ma kariya ba, balle ma a yi musulunci. Yanda kuma a lokacin da in aka taɓa wani wanda ba musulmi ba, muka ga kisan nan na gilla ne ko zalunci ne, ba wani a cikinmu da zai goyi bayan haka. Amma kuma in an taɓa ɗan uwan musulmi za mu yi murna da haka. Wannan al'amari ne wanda ya kamata mu dawo da hankalinmu. Dukkanin wanda aka taɓa shi ta hanyar da bai cancanta ba, abu ne na farko da ya kamata a ce dukkanin 'yan uwa musulmi sun jinjina, sun ji zafin wannan abu. Saka lallai haɗin kai zai samu mana da komai. Kuma wannan haɗin kan ba wai yana nufin cewa ni in bar ɗariƙa ba ne har abada, ba yana nufin kai ka bar aƙidanka na shi'a ba ne ko kai ka bar aƙidanka na izala, ba haka ba ne. Abin da yake nufi shine menene haƙiƙanin jijiyar musulunci? Shine sallah, zakka, azumi, aikin hajji, shika-shikan musulunci guda biyar. Duk wanda ya cika wa'innan shika-shikan musuluncin, mu'amala ya halatta a yi da shi, ya halatta a zauna tare da shi, matuƙar ba ya zo da fasikanci na gaba ba ne. Amma abin da kake da saɓanin fahimta, la'alla yana da dalili wanda shi ya gamsu da hujjarsa fiye da taka. To ta nan in za ka yi bayani, yi magana cikin hikima. Kafiri ma ba a ce a masa kai fir'auna wanda ya ce shi Allah ne, amma abin da Allah ce fa qula lahu qawlan layyinan. Idan an je Allah ya ce ina son ku zaɓi kalmomi tausasa ku gaya ma mai kiran kansa Allah. Ina ga wanda shi kuma kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah zikiri yake yi. Ina ga wanda kullum sada zumunta yake yi. Ina ga wanda kullum mahaddacin Qur'ani ne, karanta Alqur'ani yake yi.
Amma sai mutum ya faɗi Allah, ya faɗi manzon Allah, ya yi zikiri, sai ka ce wai ƙarya ne, munafiki ne, a harshe ne kawai, babu a zuciyarsa. La ilaha illallah. Me yasa muke yin hukunci da irin wayannan abin? Shin ka tsaga zuciyar mutum har ka iya kallon abin da ke cikin zuciyarsa, ko kai ne alkali, kai ne ubangijin da kake masa hukunci? Lalle yana da kyau wannan al'amarin mun yi murna da shi, duba da inda malaman mu suka haɗu, an yi zama a fadar shugaban ƙasa ba tare da kowa ya ce ma kowa ɗan bid'a ba, ko wani ya ce ma wani kafiri, ko wani ya ce ma wani murtaddi ko kaza kaza. Sannan kuma za a dawo gida, to muna fatan haka ma mu kalle shi akan mimbari. Idan har wani maslaha ta duniya dan mu rayu za ta haɗa mu, to babu maslahar da ta kai ta haɗa mu kamar mu haɗu akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabin mu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban da ya haɗa dukkanin duniya ƙarƙashin umbrella guda ɗaya. Annabi sallallahu ya zauna da Yahudawa, manzo Allah ya zauna da wa'inda ba musulmai ba, ya zauna da Ahlul kitabi Kirista, manzo Allah sallama ya zauna da wa'inda ba su ma amsa addini ba. Amma dukkan wa'innan manzo Allah sallama bai yi amfani da dama na cewa ya zub da mutuncinsu, ya zub da kima su ba, kai har mushrikai manzon Allah ya zauna da su. Yaya muka gani a rayuwar Annabi Muhammadu, wanda sun nemi su kashe shi, sun kashe masa mutanensa, sun kore shi daga gidansa, sun yi fashin dukiyarsa. Amma manzo Allah lokacin da ya samu dama ya ce izhabu fa antum tulaqa. Lokacin da manzo Allah sallama ya dawo garin Madina ya samu zama, yayi ƙarfi, ya koma garin Makka da suka cutar da shi, suka jefe shi, suka masa abin da suka yi. Da manzo Allah sallama ya dawo, aka ta sallama yake cewa, me kuke zaton cewa ni ne zan muku din, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me kuke tunanin cewa ni zan muku, inji manzo Allah. Mutanen garin Makka sai suka ce wa manzo Allah sallama, kai dan mutum ne mai mutunci, kuma kai ma mai mutunci ne, akhun karimun Ibnu akhin karim, kai dan mai mutunci ne kuma kai mai mutunci ne. Manzo Allah sallama yake cewa la tasriba alaikum, ku tafi, zan gaya muku abin da dan uwana Annabi Yusuf ya faɗa, bai fi ni kyawawan ɗabi'u ba. Ya la tasriba alaikum, ku tafi, babu zargi akan ku, babu zargi akan ku, babu zargi akan ku. Izhabu fa antum mutlaqa, ku je duka an sake ku, ban mai da ku bayi ba. Wanda ya ga dama ya addinin nan, wanda bai ga dama bai je shi addinin sa a gefe, amma ban halatta masa ya zo ya shirka a nan ba. Da haka Makka ta zauna, da haka Madina ta zauna, da adalci manzon Allah ya cika duniya, da kuma soyayya annabi ya cika duniya, da kuma rahmaniyya manzon Allah ya cika duniya. Yau mutum ɗaya in ka dage sai ka canza shi kan aƙidarsa, sai dai ka mutu, ba zai daina komai ba. Babban nasara shine ka canza zuciyar mutum, ba wai ka banɗarar da mutum ba. Amma da yawa wa'azuzzukan wasu malamai fanɗararwa yake yi, domin duk wanda zaka zo ka kalle shi ka ce masa kafiri, mushriki, murtaddi, dan bid'a, kalmomi masu muni, to ba kana kiransa ba ne da ya zo zuwa ga hanya mai kyau, ko da a ce abin da ke kuskure ne. Kana nuna masa cewa abin da kake yi ka ƙara ƙoƙari, ka ƙara ƙoƙari, ka ƙara ƙoƙari. Domin me yasa? Ya san baka da cinsa, baka da shansa, baka da komansa, ba uwa ba, ba uba ba. To menene dan ka ce masa wani kalma, me zai daga mai hankali? Sakalle ina kiran al'umma cewa musamman malamai, mun ga irin tasirin da haɗin kai ya kawo har da iya fesin ɗin ƙasar Nijar a je a samar da abin da aka samar. To muna godiya wa gwamnatin Najeriya ɗin, musamman kiranye-kiranyen da muka dinga yi na cewa muna roƙon kada a shiga faɗa wannan yaƙi, har ta ba da dama malamai suka ganta. Sannan muna godiya masu sarkin musulmi da suka tashi ka'in da na'in suka ji hatta ƙasar Nijar domin burinsu a tattauna a samu sulhu, da shi kuma a sarki Khalifa Muhammad Sunusi na biyu, wanda ya tashi ka'in da na'in ya je shi hatta ƙasar Nijar ɗin domin a tattauna a samar da mafita, wanda wannan kuma zuwansa ya zama mabuɗi da gashi yanzu an sake haɗuwa ƙungiyar Kadiriya da jama'anmu na Tijjaniya da na Kadiriya da ƙungiyar Izala, afwan, a jama'ar Kadiriya da Tijjaniya da kuma ƙungiyar Izala da sauran jama'u, an je kuma an samu mafita. Da dukkanin wanda ya kira dan a zauna lafiya, da dukkanin wanda ya kawo wani shawari, Allah saka mu kowa da alkhairi. Muna fatan kuma Allah ya haɗa wayannan gwamnatocin namu, ya saba mana da zaman lafiya, ya kawo yalwan abinci da yalwan arziki. Dukkan wani sana'a da ya dakushe Allah ya farfado da shi, halin da ake ciki Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri dar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.